بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 9. Bayanai da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi game da abin da ya shafi awu da za a yi a ranar alkiyama. Wal waznu yawma idhinil haqq. Allah ya ce awu a ranar alkiyama, Allah ya ce gaskiya ne. Za a yi shi, za a yi shi. Duk ayyukan da muke aikatawa, waɗannan ayyuka an tanade su, an ajiye su, kowane bawa za a auna mishi kayansa. Duk abinda kaga kake yi a rayuwa, wa kanka kake yi wa. Duk abinda bawa yake yi, za a auna mishi wannan abu. Wa in kana mithqala habbatin min kardalin ataina biha. Allah ya ce abinda bawa ya aikata in daidai da ƙwayar komayya ce, Allah ce za mu zo da ita mu ɗora a kan skeli ya ga kayansa. Yadda muke karantawa, muke ji ana karanta mana, yadda ka ga kyaftawar ido, haka wata ran za ka ga gashi an zo an fara awo, an auna na wani, an auna na wani, ga awo ya zo kanka. Wannan abun gaskiya ne. Maganinsa shine shirya mishi. Za a yi awo, za a yi awo, za a auna ayyukanka na alkhairi, za a auna ayyukanka na sharri. Allah a cikin Suratul Nisa'i yake cewa Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah shine abin bauta da gaskiya, ba wani abin bauta da gaskiya kuma bayan Allah. La yajma annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi, ay wallahi la yajma annakum Allahu yawmal qiyamati la raiba fihi. Allah ya ce wallahi Allah zai haɗa ku, ya tara ku a ranar alkiyama domin muku hisabi da kisasi. Allah ya ce wannan maganan ba kokonto a cikinta.
La yajma annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah ya ce wallahi Allah zai haɗa ku a ranar alkiyama a muku hisabi. Allah ya ce wannan maganar, Allah ya ce ba ku kwanto a cikinta. Sai kuma ya ƙara da cewa wa man asdaqu minallahi haditha. Allah ya ce wa yafi Allah gaskiyar magana? Allah ya ce to wallahi da a yi wannan abu, da a yi ko ba da a yi ba? Za a yi. Kuma duk yadda muke rayuwar nan, yadda kake ganin kamar abun na da faɗi, wallahi a tsoke yake. Duk inda Allah ya zo ambaton rayuwar duniya da duk abin da kaga ake yi a rayuwar duniya, Allah ya ce kamar wasa ne, kamar wasa ne irin wasan yara. Wani abu ne da lokaci guda zai zo ya wuce. Waɗanda ba su dace ba suka mutu akan kafirci, shirka, bidi'a da munanan ayyuka na sabon Allah, ranar alkiyama za su rantse da Allah rayuwar da suka yi a duniya ba ta wuce awa ɗaya. Wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghayra sa'a.
يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة.
Kadhalika kanu yufakun.
كانوا يؤفكون.
Wa qala alladhina utul ilma wal imana laqad labistum fi kitabillahi
والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث.
Wa hadha yawmul ba's.
هذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, Allah ya ce ran da alkiyama za ta tsaya, ma'ana ran da za a yi tashin duniya, yuqsimul mujrimuna, Allah ya ce masu laifi da su rantse da Allah ma labisu gaira sa'a, ba su yi rayuwa ba face awa ɗaya, face 'yan mintuna, lokaci takaitacce. Kai ne kake ganin abun kamar ana ta yi. Wa yawma taqumu sa'atu, Allah ya ce ranar da alkiyama za ta tsaya, ma'ana ran da za a yi tashin duniya, yuqsimul mujrimuna, masu laifi za su rantse da Allah ma labisu gaira sa'a, ba su rayu ba face sa'a ɗaya. Kazalika kanu yufakun. Allah ya ce kamar haka ake kautar da su. Wa kana alladhina utul ilma wal imana, Allah ya ce sai masu ilimi da imani sai su ce musu laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'th, kun yi rayuwa wadatacciya da Allah ya ɗiba muku, wadda Allah ya rubuta haka a cikin littafinsa. Laqad labistum fi kitabillahi, kun rayu an ba ku shekaru wadda Allah ya rubuta a cikin lauhul mahfuz, ila yawmil ba'as, kun yi rayuwarku a duniya, kun yi rayuwarku a kabari har zuwa ran da aka yi tashin alkiyama. Walakinnakum kuntum la ta'lamun, ku ne baku fahimci, baku san haka ba. So zai zo ya wuce, a zo ana wannan awu, ana dukkan waɗannan abubuwa da ake yi. Saboda haka wadda ya ankara shine wadda ya tare abun. Amma wallahi ko ka shirya ma abin ko baka shirya ba da a yi, kuma ko ka shirya ma abin ko baka shirya ba da a auna ma ayyukanka. Kuma a sanar da kai za a auna ma ayyukanka na daga cikin dalilin aiko manzanni su gaya maka. In an gaya maka an fita. Ka annakum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha.
يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Allah ya ce ran da za su ga al'amarin alkiyama da yadda alkiyama take tashi, za su ce ba su rayu a duniya ba face hantsi ɗaya ko yammaci ɗaya. Dama duk wani abu in ya riga ya shuɗe, ai daɗinsa ma ya shuɗe. Shi yasa inda mutane za su fahimci sirri na rayuwar duniya, to banda aikin alkhairi ba abinda za ka yi kamar rayuwar duniya. Banda aikin alkhairi wallahi ba abinda za a yi kamar wannan rayuwar. Allah ya samu dace. Yau za mu tashi farkon aya ta 10. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما
Allah maɗaukakin sarki ce wa laqad makkannakum fil ardi. Allah ce mun ba ku dama a bayan ƙasa, mun zaunar da ku a bayan ƙasa. Allah ce mun ba ku iko na sarrafa abubuwa daban-daban, na gudanar da rayuwarku ta kowace fiska. Allah ce mun ba ku wannan dama. Waja'alna lakum fiha ma'aisha, sannan mun sanya muku dukkan hanyoyi na gudanar da rayuwarku. Kalilan ma tashkurun. Allah ce amma kaɗan ne suke godiya ma Allah. Ka dubi dama da Allah ya ba wa bayi a bayan ƙasa. Walaƙad khalaqnakum walaƙad makkannakum fil ardi. Allah ce mun ba ku dama a bayan ƙasa. Ka dubi yadda ake rayuwa, yadda ake fasa hanyoyi, yadda ake manyan gidaje, ba da su zirɗe ba, ba za su goce ba. Duk abin da ke gudana a bayan ƙasa, Allah ce mun ba ku dama. Waja'alna lakum fiha ma'aisha, sannan muka sanya muku dukkan sabubba da hanyoyi da za ku gudanar da rayuwarku. Ka zauna ka yi nazari game da rayuwarka a rayuwar duniya. Ka ɗaga ido ka kalli rayuwar, ka yi nazari, ka ga banda Allah kuma wake da hannu a cikin rayuwar. Banda Allah babu, banda Allah ba wadda ke da hannu a cikin rayuwar da yadda abubuwan rayuwar suke gudana. Allah ce mun ba ku tamkini a bayan ƙasa, mun ba ku dama. Allah ce kuma mun sanya muku hanyoyi na gudanar rayuwarku, ci, sha, dukkan abin da ya shafi rayuwa. Allah ce mun sanya muku a cikin ƙasa. Ka dubi ɓangaren abinci. Allahu akbar. Abincin da ɗan adam yake ci. Allah ce falyanzuril insanu ila ta'amihi.
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Allahu akbar. Allah ya ce falyanzuril insanu ila ta'amihi. Allah ya ce ɗan adam ya zauna ya yi dubi, ya yi nazari. Allah ya ce zuwa ga abincin da yake ci. Allah kenan. Falyanzuril insanu ila ta'amihi. Allah ya ce ɗan adam ya yi nazari, ya duba game da abincinsa, abincin da yake ci. Allah ya ce anna sababana ma'a sabba. Allah ce mu muke saukar da ruwa daga sama mu zub da shi. Akwai mai yin wannan bayan Allah? Idan kana so ka gane Allah kaɗai yake yi, akwai ƙauyukan da ko hanyar mota babu amma ana ruwan sama a gun. Wannan zai nuna maka ba harkan technology ne kawo ruwa ba, ba kuma gwamnati ne take saukar da ruwan ba. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya ce ɗan adam ya yi nazari game da abincinsa da yake ci. Abu na farko Allah ya ce anna sababna ma'a sabba. Allah ce mu muke zubo da ruwa daga sama zubarwa. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa. Allah ce sai mu tsaga ƙasar domin abincin ya fito. Idan mutum ya je ya shuka a gona, ya tona ya bisne, fitowan amfaninsa sai dai addu'a. Akwai wani technology da ya isa ya ce shi zai fito da shi? Shukawa dai akwai abin shukawa, amma fitowa Allah kaɗai ya kaɗaita da shi. Anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqqaqna al-arda shaqqa. Allah ce mu muke tsaga ƙasar. Allah ce domin wannan amfani da abincin da za ku rayu da shi ya fito. Fa ambatana fiha habba. Allah ce sai mu fitar, mu tsirar da dukkan dangin tsaba Na abinci da za ku rayu da shi. Wa inaban wa qadba, Allah ce mu fitar da inabi, mu fitar da ciyayi. Wa zaitunan wa nakla, mu fitar da zaitun, Allah ce mu fitar da dabinai. Wa hada'ika gulba, mu fitar da gonaki da suke cike da itatuwa daban-daban. Wa fakihatan wa abba, mu fidda kayan marmari. Allah ce mu fidda ganyayyaki da dabbobi da su yi kiwo da shi. Allah sai ce mata'an lakum wa li'an'amikum, don jin daɗinku da dabbobinku. Waɗannan ababa da muka lissafa, akwai hannun wani a ciki bayan Allah? Mata'an lakum wa li'an'amikum, Allah ya ce domin jin daɗinku, amfaninku da ku da dabbobinku. Dukkan dabbobi da Allah ya samar, akwai waɗanda irin waɗannan ciyayi suke rayuwa da shi, akwai waɗanda da nama irin wadda kuke ci su ma suke rayuwa da shi. Allah ce ɗan adam ya yi nazari game da abincinsa. Wannan tsari da Allah ya ambata na abincin ɗan adam, akwai wadda ke da hannu a kai bayan Allah? A suratul Sajda yake cewa awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardil jurzi.
نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون.
Allahu akbar. Allah ya ce awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardil jurzi. Allah ya ce bayi ba su lura ba. Allah ya ce ba su gani anna nasuqul ma'a ila al-ardil jurzi, yadda nake kaɗo ruwa zuwa ga busasshen waje, ƙeƙashashen waje. Kafin ruwan ya zo, in ka shuka amfaninka a cikinsa kayi asara. Allah ce sai mu kaɗo ruwa, sai mu zubar da shi abin, fa nukhriju bihi zar'an. Allah ce sai mu tsirar da shuke-shuke, tsirrai daban-daban idan mun zub da ruwa abin. Ta'akulu minhu an'amuhum wa anfusuhum. Allah ce idan tsirran sun fito, dabbobinsu da su bayi sai su ci. Allah ce afala yubsirun. Allah ce to ba sa gani ne? Allah ce ba sa gani ne? Akwai mai yin wannan abun bayan Allah?
Allah ya saka.
Akwai wata a can cikin Suratu Taha, wannan da yake cewa kulu war'au an'am.
ورعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Allazi ja'ala lakumul arda mahadan wa salaka lakum fiha subulan.
وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم.
Inna fi dhalika laayatin li ulil nuha.
ذلك لآيات لأولي النهى.
Allazi ja'ala lakumul arda mahadan, Allah shine ya shimfiɗa muku wannan ƙasar shimfiɗaɗɗa. Akwai wanda ya shimfiɗa ta bayan Allah? Wasalaka lakum fiha subulan, ya kuma fasa muku hanyoyi daban-daban a cikinta. Wa anzala minas sama'i ma'an, shi ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta, kuma ya fitar da dukkan dangin tsirrai daban-daban. Allah ce kulu war'au an'amakum, ku ci ku yi kiwon dabbobin ku da shi. Inna fi dhalika la ayatin li ulil nuha. Allah ya ce akwai ayoyi ababan ɗaukan izina ga ma'abuta hankali, inji Allah. Jama'a muna fahimta? Wannan ɓangaren abinci kenan. Duk rayuwar bawa, duk rayuwar bawa, Allah sai da ya buga mishi misali. Bayan ya kawo ka duniya, ya kuma ɗauki nauyin ba da wannan tallafi. Ya ɗauki nauyin ba da wannan tallafi. Allah ce ka yi nazari game da abincin da kake ci. Idan ya riƙe, akwai ta inda za a sake maka? Matanku da kuke zaune da su, Allah ce wa min ayatihi an An khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha.
لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah abin da ke nuna kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, Allah ya halitta muku matanku, abokan zamanku daga jinsinku. Bai sanya matan da za ku aura a cikin wani nau'i na dabbobi ba. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Litaskunu ilaiha, Allah ce don ku dinga samun natsuwa wajen zamantakewa da waɗannan mata. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, sannan ya sanya ƙauna da jin kai a tsakaninku. Ka shiga asibiti ka gani, mace ce zaka same ta a jikin mijinta ta fi shekara 3 tana jinyansa. Banda tausayi da wannan rahama da Allah ya sa, za ta iya zama a jikinsa haka? Ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Ni'ima ce. Ita matarka da kake samun natsuwa wajen zamantakewa da ita, wani kamfani ne ya buga maka ita? Eh, ka duba yadda Allah ya nuna ƙauna wa bawa. Duk rayuwar bawa shine Allah ya ce walaƙad makkannakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'aisha. Duk hanyar da za ku rayu, rayuwarku ta samu aminci, Allah ya ce ni na sashi. Duk abin da ka ɗaga ka je ka yi nazari, ba za ka samu abin da wani ne ya maka wannan abin ba Allah ba. Sannan su matan a cikin suratul Nahl Allah ya ce wallahu
والله جعل لكم من أزواجا وجعل لكم والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا
jayyid Waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada.
أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات.
Sai ce afa bil batili yu'minuna.
بالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Allah ya sanya muku matanku abokan zamanku daga jinsinku. Sai ce wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Allah ya ce kuma daga matanku nan Allah sai ya samar muku da 'ya'ya da jikoki. Ita mace ai ba aiki ɗaya take maka ba, bayan natsuwan da kake samu na zama da ita, duk yadda kaga kake kaunan 'ya'yanka nan daga jikinta ka samu su. Ta kai a karrama ta ko bata kai ba? Wadda kuma ya haifi 'ya'ya bai yi jikoki ba tukunna, bai gama jin daɗin aihuwa ba. Haka ne. Ka haifi 'ya'ya ba jikoki, to akwai santin da baka iso kansa ba tukunna. Jama'a mun fahimta? To duka wannan layin wani kamfani ne yake yin su? Allah ya ce ni na sa muku. Duk waɗannan 'ya'ya da kake jin su a jikinka, kana ƙaunar su, kana son su, Allah ya ce ni ne na sanya waɗannan matan su haifa maka 'ya'yan. In sun haifa maka 'ya'yan kuma a maka gyara da jikoki. Jama'a mun fahimta? Rayuwa yau in abu ya taɓa ɗanka sai ka ji ka a tashin hankali. Allah ce fito waɗannan 'ya'yan ni na baka su ko gwamnati ne ta baka su? Amma jama'a muna fahimta? Allah ya ce hanyoyin rayuwarku da za ku gudanar, Allah ya ce ni na sanya muku. Kai ta bin ayoyin Ƙur'ani, duk abin da zai faranta maka rai ka samu natsuwa da kwanciyar hankali, da ka ga Allah ya samar maka da wannan abin ba hannun kowa a ciki. Walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aisha. Wallahu akrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida.
والله أخرجكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shine ya fito da ku daga cikin mahaifanku. La ta'lamuna shay'a. Allah ce baku san komai ba. Baka san sunanka ba. Baka san ina ne kudu ina ne arewa ba. Ba abin da ka sani, ba abin da ka iya a rayuwa. Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida. Allah sai ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, ya sanya muku zuciya da za ku dinga hankaltan abubuwa. Waɗannan abubuwan wani ne yake ma wani? Wa ja'ala lakum sam'a, Allah ya ce sai na sanya muku ji, wal absara, na sanya muku gani. Wani kamfani ne bayan an halicce ka, bayan an haife ka, je sanya maka waɗannan abubuwa? To akwai wani abu a rayuwa da za a baka wadda kimarsa ya kai akan wannan abun ka sai da jinka da ganinka? Babu. Jama'a muna fahimta? Waja'alna lakum fiha ma'aisha. Allah ce duk hanyar da za ku gudanar da rayuwarku, Allah ce ni na sanya muku ita a bayan ƙasa. Kalilan ma tashkurun. Allah ce amma kaɗan ne suke gode ni. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Za ga mutum ya shiga gidan rediyo yana ta godiya, yana ta yabon wanda ya bashi mota ko mashin, yana ta mai kirari, amma sai ka samu sallah bata dame shi ba. Ya yarda ya yi godiya ma wanda ya bashi kyautan mota, ya yarda ya yi godiya ma wanda ya bashi kyautan mashin, amma wanda ya bashi ji da gani shi bai damu ya gode mishi ba. Kalilan ma tashkurun, kaɗan ne Allah ce kuke godiya ma waɗannan ni'imomi. To ka zauna ka yi nazari game da rayuwarka, ni'imomin da Allah ya ni'imtar da kai su. Shi yasa yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ce in kun ce za ku ƙididdige ni'imomin Allah da ya muku, Allah ce ba za su ƙididdigu ba. Shi yasa rayuwa mafi daɗi, rayuwa mafi daɗi, rayuwar bin Allah. Domin dama shine mai komai. Ko baka ga wani abu a hannunka ba, waɗannan ababa da muka ƙirga su ai ka gansu. Su ai ka gansu. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذا أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaƙad khalaqnakum, haƙiƙa mun halicce ku, thumma sawwarnakum, sannan muka suranta ku yadda muke so, in ji Allah. Thumma qulna lil mala'ikati, sannan sai muka ce wa mala'iku usjudu li Adam, ku yi sujuda ma annabi Adam. Fasajadu, duka mala'iku suka faɗi suka yi sujuda, illa Iblisa. Allah ce sai Iblis ne kadai bai yi sujuda ba. Lam yakun minas sajidin, bai kasance daga cikin waɗanda suka yi sujuda ba. Allah ce mu muka halicce ku. Akwai wanda ya halicce ka bayan Allah? Thumma sawwarnakum, Allah ce sannan muka suranta ku. Tun daga sawwara suranta annabi Adam alaihi salatu wassalam har kuma 'ya'yan annabi Adam alaihi salatu wassalam mu kenan. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Allah shi yake suranta ku a cikin mahaifanku yadda ya ga dama. Ana ma Allah gyara ne? Idan ka ga mutum baki ne, akwai hikima a ciki ko babu? Inda fararen yake so, ba zai iya yin su duka farare ba? Idan ka ga gajeru, hikima ne na Allah, ba zai iya yin dogayen ba ne? Ya ma yi. Saboda haka kar ka yadda ka soki wani abu a cikin halittar Allah. Karka zo zagin wani, ko ɗanka ne, ka ce katon kankan nan. A'a, shi ma katon kansan haka ya gani, laifinsa ne? In dai za ka ga laifi, sai dai ka ga wanda ya mishi laifin katon kan.
Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Kar ka zagi halittar wani, zagin zai koma kan wadda ya yi. Idan ka zo ka ga gini, ka ce ginin nan bai yi ba, bai yi kyau ba, ba da injiniyan shi ne ko ba shi ba? Shi ne. Haka ne. Ginin shi ya yi kansa? In ka kushe, ka kushe injiniyan da ya ginin ne. In ka kushe halittar wani ko kika kushe halittar wani, kin kushe wannan koma kan wadda ya halicce ta ne. Ba wadda aka bashi takarda ya sa hannu ya ce ma Allah ga yadda da ka yi ne. Haka ne ko ba haka ba? Walaqad khalaqnakum, Allah ya ce hakika mu muka halicce ku. Ina jama'a mun ji? Ba wani wadda ya halicci wani in ba Allah ba. Duk abin da ka gani cikin halittar Allah ya yi abin da ya ga dama ne, kuma akwai hikima a ciki. Thumma sawwarnakum, sannan muka suranta ku. A wani gu yake cewa ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakabak.
الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين.
Allah ya ce ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka, me ya ɗauki hankalinka ga barin Ubangijinka mai karamci? Ya za ka bi wasu ka sake Allah mai karamci? Alladhi khalaqaka, wanda ya halicce ka, fasawwaka, ya daidaita ka, fa'adalaka, ya tsaida kai car, fi ayi suratin ma sha'a rakabak, a surar da ya ga dama ya ɗora halittarka. Dabbobi da yawa ya yi su, su inda su ci abinci bakinsu suke sawa, kai kuma hannunka da ka sa a bakinka. In yana so ya yi ka kai ma ka sa bakinka, ba zai yiwu ba ne? Zai yiwu. Shi yasa na daga cikin mummunan laifi da za ka yi ma Allah canza halittarsa. Yadda ya yi kan nan ka yi godiya ma Allah, akwai hikima cikakkiya. Jama'a mun fahimta? Summa qulna lil mala'ikati, sannan sai muka ce wa mala'iku, in ji Allah, usjudu li Adam, ku yi sujuda ma annabi Adam. Fasajadu, duka mala'iku suka faɗi suka yi sujuda, illa Iblis lam yakun minas sajidin. Iblis ne bai zama daga cikin waɗanda suka yi sujuda ba. Lokacin da Allah ya halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam, tun kan halittar annabi Adam ya sanar da mala'iku cewa zai halicci annabi Adam, ya kuma ba su umarni cewa da zaran ya halicci annabi Adam, suna ganin annabi Adam ya motsa a matsayin an sa mai rai, to su faɗi su mai sujuda. Lokacin da Allah ya ba su wannan umarnin, annabi Adam ma bai sani ba. Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun.
إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Alqur'ani.
وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Qala rabbi.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين. قال رب بما أغويتني لأزينن في الأرض
Allahu akbar.
Qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Allah ya ce ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, zan halicci wani mutum daga busasshiyar bakar tabo wadda aka kwaba ta ta bushe. Fa'iza sawaituhu, Allah ya ce da zaran na daidaita halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mishi rai, faqa'u lahu sajidin, duk ku faɗi kuma sujuda. Kun ji umarnin da Allah ya bayar? Lokacin da ya ba da umarnin bai halicci Annabi Adam ba. Fa'iza sawaituhu, ya ce idan kuka gana daidaita halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mishi rai, faqa'u lahu sajidin, duk ku faɗi ku yi sujuda. Ana halittar Annabi Adam aka busa mishi rai, fasajada mala'ikatu kulluhum ajma'un, duka mala'iku sai suka faɗi suka yi sujuda, illa Iblisa aba an yakuna ma'as sajidin. Iblis ne ya ƙi ya zama tare da wanda suka yi sujuda. Duka an yi sujuda, yana tsaye. Ƙala ya Iblisu, Allah sai ce mishi, ya Iblis, malaka Allah ta kuna ma'as sajidin, me yasa baka kasance tare da wadda suka yi sujuda ba? Kala sai ya ce, lam akun li asjuda li bashari khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Yace kawai ba dan yi ba ne. Lam akun li asjuda li basharin, ba zai sabu na yi sujuda wa mutumin da khalaqatahu, ka halicce shi, min salsalin min hama'in masnun, daga busasshiyar bakar tabo. Yace ba dan yi ba, kawai ba dan yi ba. Jama'a mun ji? A nan Suratul A'raf, qala, Allah sai ya ce, ma mana aka Allah tasjuda iz amartuka, me ya hana ka yi sujuda lokacin da na umurce ka? Kala sai ya ce, ana khairun minhu, ba zan yi ba ne saboda ni ne gaba da shi, ni ne mafi alkhairi a kansa. Khalaqatani min narin, ni ka halicin ne da wuta, wa khalaqatahu min tin, shi kuma ka halicce shi ne daga tabo. Saboda haka ni ne mafi daraja a kansa, bai kamata a ce ni zan mai sujuda ba. Kun ji abin da ya faɗa? To in ma waye ya fi daraja, kai da ka gaya wa Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khuliqatil mala'ikatu min nuri wa khuliqal jannu min marijin min nar wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum. An halicci mala'iku ne da haske, an halicci aljanu daga wuta, harshen wuta, an halicci Annabi Adam. Annabi ya ce daga abin da aka siffanta muku shine daga wannan tabo da Allah ya halicce shi da ita. Kala ana khairun minhu, ya ce ni ne mafi alkhairi a kansa. Ba hasada ba kenan? A cikin waɗannan satuttuka biyu da suka wuce mun yi lacca a nan masallacin Annur game da hasada kan kusurwa. Yana daga cikin alama da zai nuna yana da wahala karabauta a rayuwa shine ka fara ganin kana gaba da wani da wani. Jama'a mun fahimta? Eh, da ka je na cewa ai ba dan anguwa ba ne, eh, ai ba dan gari ba ne, eh, ai dan kabila kaza ne. Kaga wannan matsalan da garan da ta harbe ka, to duk wanda kake mishi kallon kaskantaccen nan, duk ran da ya samu wata dama ko ni'ima sai ka ji zafinta, saboda dama kai baka ganin shi ya cancanta. Yan uwa mun gani abin da ya faru da Iblis kenan. Shi gani yake yafi Annabi Adam, asalinsa yafi asalin Annabi Adam, saboda haka bai kamata ya yi sujuda ga Annabi Adam ba. Amma kun gane magana? Duk musulmi ka ɗauke shi ɗan uwanka ne. Ko Allah ya baka wata falala a kansa, kar ka yadda ka ɗauki wannan falalan sanadiyar da zaka gan shi a gaskance, domin kai ma falalar ba kai ka ba wa kanka ba. Jama'a mun fahimta? Duk wanda kake kallon sa ko a cikin gari ne kana mai kallo don kai Ustaz ne, kana mai kallon jahili, a jahilcin sa zaka samu yafi wani babban ka. Haka ne ko baka ba? Haka ne.
Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. So abin da ya kamata, yaya za a yi a ilmantar da shi? Mun fahimta? Karka yadda ka dinga ganin su wane kaskantattu ne kawai saboda garin da ka fito, ko saboda yaren da ka fito, ko saboda garin da ka fito, ko saboda anguwar da ka fito, ko saboda gidan da ka fito. Matsalar da za ka samu ita ce, duk ran da waɗanda kake ganin kafi sunan suka samu wata dama, to yana da wahala baka yi hasadar daman ba. Amma mun fahimta? Abin da ya faru da Iblis kenan. Ya ce ana khairun min, ya yi hasada ma Annabi Adam. Sanadiyar wannan hasada da kafircewa da ya yi ma Allah, sanadiyar tambaɗewarsa kenan. Waɗancan mutane da Allah ya ba da labarinsu a Suratul Baqara, alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa.
من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد جعل لكم طالوت ملكا.
Qad ba'atha lakum ko?
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Ka ji ta.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله
Wallahu yu'ti mulkahu man yasha.
والله واسع عليم.
Allah ya ce ku tuna, haka ne ko? Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa. Allah ce kai mai karatu ko sauraro, baka ga lokacin da waɗansu manyan mutane, dottawa da masu tunanin Banu Isra'ila, idh qalu li nabiyyin lahum, suka ce ma annabinsu, ib'as lana malikan nuqatil fi sabilillah, ka naɗa mana sarki, komanda, jagora, mu je mu yi yaƙi a tafarkin Allah. Lissafin farko, ba fa shi annabin ne ya ce musu ku zo a tafi yaƙi ba. Su da kansu suka yi kwamiti ɗinsu, suka je suka samu annabinsu, suka ce sa mana jagora, komanda ya jagorance mu, za mu je mu yaƙi don ɗaga kalmar Allah. Jama'a, kuna fahimta? Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa. Allah ya ce baka yi dubi, ma'ana baka ga waɗannan mutane da suka zo bayan annabin Musa suka ce ma annabinsu, ib'as lana malikan nuqatil fi sabilillah, ka sanya mana wani komanda mu je mu yaƙi fi sabilillah. Kun ga su suka roƙa, ba annabin ya ce ku zo ku yi ba. Kala, sai ya ce musu, hal asaitum, haka ne? Hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu? Amma kun tabbatar, kuna jin in aka wajabta muku yaƙin, aka ce ku je ku yi, ba da ku ki ba? Kalu, suka ce, wa malana alla nuqatila fi sabilillah, me ke gare mu, ma'ana me zai hana mu mu yi yaƙi a tafarkin Allah? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, bayan an yaƙe mu, an fidda mu daga cikin gidajenmu da 'ya'yanmu. Falamma kutiba alaihimul qital, Allah ya ce lokacin da aka wajabta musu yaƙin, tawallau, duk sai suka juya baya, illa kalilan minhum, sai yan kaɗan daga cikinsu. Wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne game da azzalumai. Kun san me ya hana su zuwa yaƙin? Wa qala lahum nabiyuhum, annabinsu sai ya ce musu, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, Allah ya naɗa muku Taluta a matsayin shine jagora.
Kalu, sai suka ce, anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya Ɗaluta zai mulke mu? Kun ji ta ko? Wa nahanu ahaqqu bil mulki minhu, mu ne muka fi cancantan mulki akan Ɗaluta. Walam yu'ta sa'atan min al, bai da kuɗi. Kala, sai ya ce musu, inna Allah astafahu alaikum, Allah ne ya zaɓe shi a kansu. Su fa da suka zo roƙon, cewa suka yi ka naɗa mana kwamanda. Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa id qalu li nabiyyin lahum, suka ce ma annabinsu, ib'as lana malikan, naɗa mana kwamanda. Kaga fa ko shine ya zaɓa bisa raɗin kansa, bai kamata su warware ba. Sai da kuma ya musu togaciya, in an naɗa da ku je, suka ce da su je. Sai ya roki Allah, ya ce Allah naɗa musu da kanka. Allah sai ya naɗa. Kuma ba fa suna kokonton shi ba annabi ba ne, sun yarda shi annabi ne. Amma yanzu da aka samu matsalan, an naɗa musu wadda suke mai kallon kaskantacce. Jama'a, kuna fahimta? Wannan ciwo ne. Daga ran da kake kallon wani a walakance, daga ran da kake kallon wani a walakance, to duk ran da Allah ya mishi wata falala, yana da wahala bai zama sanadiyar kai halakarka ba. Haka kawai zaka ga fonotin kana ta zaginsa a majalisai wajen zama. Wani ma bai taba haɗuwa da kai ba, wani bai taba magana da kai ba, amma saboda wannan gilli da jin haushinsa da hasadarsa, kai duk inda ka zauna sai ka yi magana a kansa. Kalu, suka ce, anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya mulki zai kasance gare shi a kanmu? Ɗaluta ya zama shi ne mai zai mulke mu? Walam yu'ta sa'atan min almal, wadda bayi da dukiya. Kala ya ce, inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Allah dai shi ya zaɓe shi a kanku kuma ya yalwace shi wajen ilimi da ƙarfin jiki. Kai ƙarshe mutanen nan sai da suka kaima har Allah sai da ya turo aya na wannan akwatinsu da aka tafi da shi a wancan farmaki da aka musu, wadda akwai sauran kayan Annabi Musa da Annabi Harun a ciki, don a tabbatar musu Ɗaluta Allah ne ya zaɓe shi. Ƙarshe dai haka suka miƙa wuya ba don suna so ba. To ana tafiya sai Ɗaluta ya ce musu, akwai wani kwari ko wani rafi ko wani kogi da za mu tsallake. Inna Allaha mubtalikum bi naharin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yut'amhu fa innahu minni. Duk wanda bai sha ruwan ba yana tare da ni, wanda ya tsaya ya sha da yawa bai tare da ni, wanda kuma zai sha to kar ya wuce kamfata ɗaya. Da suka je bakin ruwan kawai sai suka zauna suka sha yadda suke so. Me yasa? Saboda wadda ba su so ya ba su umarni. Amma ni jama'a, kuna fahimta? Su haka yake man sagir, duk lokacin da wai kaga wani wai yana kallon wani walakantacce wani, duk wadda kaga ya fito a wata kabila, Allah ne ya kaddara ya fito a wannan kabila. Ba wadda aka bashi takarda ya zaɓi wani yare ne shi, ba wadda ya cika takarda ya zama a family kaza. Zamansa a kabila kaza ba ta waya ba ne a kansa. Zamansa ɗan gari kaza ko ɗan ƙasa kaza ba ta waya ba ne. In ya lalace, lalacewarsa wani abu ne daban, amma ba zamansa wannan kabilan ne yasa ya zama kaskantacce ba. Sannan kai kanka wajen mu'amala da mutane, ka dinga lura da wadda yake karrama ka a idonsa da wadda yake walakanta ka. Akwai wadda duk mu'amalan da kake da shi da wannan kaskancin yake kallon ka. To me zaka nema abunsa? Me zaka nema abunsa? A aƙidarsa, a idonsa yana kallon kai kaskantacce ne, kai walakantacce ne, kai baka cancanci komai a rayuwa ba banda kaskanci. Kuma haka yake mu'amala da kai, haka yake mu'amala da kai. Yahudu fa ba wai ba su san da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Kun fahimta? Wannan ciwon ne kawai, saboda ba a cikinsu yake ba suka ga yaushe kuma yanzu za su zo su bi Larabawa. Iya matsalar kenan. Su kansu fa Larabawan da suka kafirce ma Allah, suka ƙi bin Allah, ba fa suna inkarin nagartar ko cancantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. A'a, kawai me yasa ba a zaɓa a cikinsu ba, iya maganar kenan. Amma don Allah kuna fahimta?
Wa qalu laula nuzzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
على رجل من القريتين عظيم.
Allah sai ce ahum yaksimuna rahmatar rabbik.
يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Allah gwani. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin.
فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Wa qalu, suka ce, laula nuzzila hadha alquran, me yasa ba a sassaukar da wannan alqur'anin ba ala rajulin min alqaryatayn azim, ai ala rajulin azimin min alqaryatayn, ga wani babban mutum a cikin waɗannan birane guda biyu, ga Maka ga Ta'if. A Maka ga su Abu Jahal, a Ta'if ga su Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, ga su wane, ga su wane. Yo inda a aiko annabi a Larabawa kuma a ce Muhammadu za a aiko, eh, maraya, ya kamata ga manyan mutane ga 'ya'yansu. Wallahi abin da ya hana su Abu Jahalin su bi manzan Allah kenan. Su an ba da matsayin mawadda su a idonsu ba kowa ba ne. Amma jama'a, kuna fahimta? Allah sai ya ce musu ahum yaksimuna rahmatar rabbik. Allah ce to rahamar tawa ma su ne za su raba ta? Su ne za su raba ta? Ahum yaksimuna rahmatar rabbik. Allah ce su da su raba kasa rahamar Ubangijinka? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Allah ce rayuwarsu da hanyar abincinsu, Allah ce mu muka kasa musu. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, muka daga darajar sashi akan sashi. Don baka son mutum sai me? Shi Allah in zai mishi abin da zai mishi, zai kalli kana son sa ne ko baka son sa? E, shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa duk cututtukan zuciya ba wacce ta ma ma'abucinta adalci irin hasada. Ya ce domin hasada ita ce sai ta gasa mai yinta kafin ta gasa wadda ake mishi. Haka ne, haka ne. E, wata zani inda za ta ga wata ta canza zani, za ta ga wata ta canza, za ta ce to ko a ina ta samu? Haka ne ko ba haka ba? Me ya mata zafi ne, ya mata zafi. Wani da zai ga wani da anguwansu da mota ko ce to waye ya bashi? To in ma aljanu ne suka bashi, ina ruwanka? Jama'a, mun fahimta? To ita ce, ita ce. Eh, kar ka yadda. Kuma yana daga cikin abin da ya durkusar da al'ummar mu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la yazalu nasu bi khairin ma lam yatahasadu. Annabi ya ce mutane ba za su gushe cikin alkhairin Allah ba matuƙar ba su ma junan su hasada. Duk wanda ya taso a anguwanku kuka lura mutum ne da yake da nasibi, ku haɗu ku yi gayya ku tura shi. Yaro ne da yake da basira, yana da basira da ganewa, ku haɗu ku yi kwamiti ku tara mai kuɗi ku ɗauki nauyin sai je ya karatu. Haka ake yi. Duk wadda kuka ga alamar ci gaba tattare da shi, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku taimake shi. Annabi ya ce ba za ku gushe ba cikin alkhairi matuƙar ba ku hasada. Kaga mafhumul mukalafa kenan, in dai da hasada ba za ku ci gaba ba. To kai talaucin da wahalan so kake kaga kowa a ciki. Duk wanda ya dan fita sai ya bata ma rai. Eh Ustaz, eh, wannan masibar kai baka so wani ya a dan rage mai hanya. Eh, in wani ya fita kuma ku yi addu'a wani ma ya sulale. Amma kawai duk wanda ya fita sai ka fara jin zafi, sai ka fara jin zafi. Jama'a, mun fahimta? Mata fa, 'yan mata har hasadan aure suke yi. Idan wata ƙawarsu za ta yi aure, haka ne ko? Suka ga alaman auren da ɗan dama-dama haka, sai a fara zuwa ana faɗin munanan maganganu. To haka kike so ku yi ta zama dukanku? Idan wannan shekaran 20 30 sun tafi, baɗi ma waɗansu su tafi, har ke ma na ke zo ki tafi, amma ku yi ta zaman, ai ba riba a ciki. Haka ne, eh, haka ne. Eh, to abin da ya ja ma Iblis kenan. Jama'a, Abin da ya hana waɗannan kafirin Makka bin manzon Allah sallallahu alaihi, hasada. Ai kun ji dai mutanen Ɗaluta ko? Iya abin da ya hana su yi biyayya bayan su suka nema da kansu shine ganin kashi da suke ma Ɗaluta. To ka daina kallon wani kaskantacce a idonka. Idan ya zama mutumin banza, wannan halayensa suka mai da shi mutumin banza, sai ka yi mu'amala da shi saboda halayensa na banza. Amma dai wai shi saboda kaza ne zatinsa ya sa ka kalli gidan da ya fito ko ƙabilarsa ko garinsa a ce wannan yasa kake mishi kallon kaskanci ko talaucinsa, a'a. Eh. Haka da ka ga irin waɗannan wadda ba su fahimci girman kima na addini ko masu addini ba. Mutum zai je zauna a falonsa ba, alarammomi, makaranta ƙur'ani, marubuta ƙur'ani su zo zauna a ƙasa a gabansa, yana kan kujera. Amma inda kwamishinansa zai zo kuma zai zo ya zauna a kan kujera. Ga mahaddacin Alƙur'ani, duk inda ake nema a cikin Alƙur'ani, amma shi martabansa bai zo, bai kai ya zauna a kan kujera ba. Yana musu kallon kima ko kaskanci? Kaskanci, kaskanci. Inda wani abokinsa arne zai zo, akan kujera zai zauna ko kuma ƙasa? Kan kujera. To haka nan falo, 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 akwai falon da in ka shiga kai baka isa zama akan kujera ba. To kai me dai kai ka wannan falon? Me dai kai ka wannan falon? Allah ya samu dace. Ƙala ya ce, ma mana aka Allah tasjuda iz amartuka, me ya hane ka ka yi sujuda yayin da muka umurce ka? Ƙala ya ce, ana khairun minhu, ni ne mafi alkhairi a kansa. Kun ji abin da Iblis ya faɗa? To ka daina kallon bayin Allah da irin wannan sifa ne. Khalaqatani min narin, ka halicce ni daga wuta, wa khalaqatahu min tin, shi kuma ka halicce shi daga tabo. To idan tsakanin wuta da tabo wanne ne ya fi daraja? Ai shi Allahn da ya yi su, ai shi ya kamata ya faɗa. Har makara mana aya ɗaya. To ya ce babu lokaci.
منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Na'am. An ce sai gari ya waye mala da mu. To jama'a, sai mu kwana a nan. Cikin ayoyin da za mu yi ta karatu cikin sati 2 zuwa sati 3, duk magana ne akan Iblis da kuma shiri da ya shirya tuntuni domin halakar da bayin Allah. Wannan tsatso na Annabi Adam alaihi salatu wassalam, alwashi yayi zai yi fata-fata da su, iya damuwarsa kar ka dace da rahamar Allah. To yana da kyau kowane musulmi ya zama a ankare da haka. Duk lokacin da zaka faɗa ma wani laifi, ka tuna cewa shaidan ya yi alkawarin janka zuwa ga wannan laifi. Ka zama a faɗake, ka zama a ankare. Allah ya tsare mu daga kaidinsa. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.